Yarbawa kenan. Su ne suka soma sa mana Hausa Fulani a siyasance, domin duk abin da muke muna yin sa a dunkule. Lokacin da aka yi NPC, babu faɗa irin yadda su suke kashe-kashe da mugun rashin jituwa.
Jam'iyyar su Sardauna.
Eh, to har NEPU za ka samu a can sama Aminu Kano da Sardaunan suna da fahimtar juna. Eh, na biyu kuma da aka zo kowace siyasa da ake gabaki ɗayan mu, abin da yake haɗa mu ɗin wajen magana da sauransu duka da ƙasar duka Hausa ne. To sai suka ji haushi cewa to wannan abu ashe ba za su samu wato galba a kanmu ba, domin Hausawa da Fulani sun haɗu cif. To shine sai su ce Hausa Fulani na Hausa Fulani na sun sani, sun san waye Bafulatani. Don tarihin yana nan, sun suna karantawa, sun san waye Bahaushe, tarihin yana nan. Sun san tarihin mu namu na asali, sun san tarihin da Bature ya zo ya rubuta, sun sani. Sun sani tarihin da mu ma yanzu sabon mutane, don sun yi boko ai, ba jahilai bane ba. To wannan shine yanzu suka tayar wa wato cewa sai sun ɓalle wannan ɗan uwantaka na zama waje ɗaya, sai sun ɓalle wannan dangantaka na zama addini ɗaya, wanda kuma haihata haihata, ko shaiɗan ko shaiɗan ba bar Fir'auna da Namarudu.
Na farko miyagu na baya can.
Eh, to ko shaiɗan ba abin da ya iya, sai dai mu yi ta yamutsi.
Hayaniya kawai.
Hayaniya kawai, amma ba abin da zai raba. Tunda to wa zai kaura?
Babu.
Bahaushe in an ce to kai Bahaushe ka tafi inda ka taso, ba ka ce ka taso daga Bagadada ne ko ka taso daga ina, daga Habasha ba ko? Ko ka taso daga Misira ko? Ko ka to ina ka sani, me ka sani? Tarihi ne wannan wanda ya wuce, kamar yadda muka faɗa, wannan tarihi ne na kana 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 kawai. Ba da ba zai tasiri ba har duniya ta tade, sai dai wani sabon abu. Yanzu Bahaushe ya tashi ya tafi Misira ya ce ya dawo gare su, in zan dinga duka sa ba zai su kashe shi ba. Ka gane ko?
Nan ne.
To ina ma zai samu visa, ina ma zai samu hanyar ƙetarawa je Misira? Sannan kuma Misiran da da aka sani akwai farare, akwai baƙaƙen. Wataƙila ma har tarihi ya nuna baƙaƙen suna da tasiri sosai sosai. To yanzu babu shi, ba baƙi ko ɗaya.
Duk sun zama farare.
Duk sun zama farare. An yi hijira daga wasu duniyoyi an dawo.
Da kaga baki dai kawai.
Yanzu ba ga Isra'ila ba? Daga kan Annabi Yakubu. Daga kan ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tattaunawa ta musamman da shahararren dattijo wanda in ka ji yayi magana, to tabbas wannan magana za ta yi tasiri don ta fito ne daga bakin wanda aka dama da shi. Yana faɗa abubuwa ne waɗanda ya san su, ko kuma ma iyaye sun sanar da shi, ko kuma zan iya cewa suna cikin littattafai na tarihi. Alhaji Lamido Umar Chikaire, Ajiyan Akko. Alhaji Lamido Umar Chikaire, wannan karon mu taɓo wannan kalmar mu da ake cewa Hausa Fulani ɗin nan. Na ga wasu kamar ba su fahimci kalmar ba, kamar sun ɗauka ko wata sabuwar ƙabila ce aka ƙirƙiro mai suna Hausa Fulani. Akwai inda na karanta cewa tsohon ɗan siyasan Yarbawa Awolowo shi ya ƙirƙiro wannan saboda ya cimma burinsa na siyasa, ya ce ai Hausa Fulani 'yan ƙananan ƙabilun arewa su kaucewa Hausa Fulani ɗin. Ya lamarin yake ne?
To, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aikata abin da ya so. Muna yi wa Annabi mu Muhammad salati da sallama sallallahu alaihi wasallam. Lalle hakika ne an kirkiro kaman wata sabuwar kalma da ake ce mata Hausa Fulani. To, ga waɗanda yake ko yara ne ko wanda ba su san tarihi ba kuma ba su da buɗaɗɗen zuciya, farfagandan waɗanda suke son rusa mu Hausawa da mu Fulani, to su ne suke sa musu wannan a baki da kuma kunne don ɓatanci. Ba wata kabila sunanta Hausa Fulani.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata a duniya. Amma akwai kabilu guda biyu daban-daban.
Wannan sunanta Hausa, kabila ce mai zaman kanta, kamar yadda kowace kabila take zaman kanta. Akwai kuma kabila da ake ce mata Fulani, wanda ita ma take zaman kanta, ko ce guda ce ita ma. Tana da tarihinta. Hausa suna da tarihi, Hausawa ko Hausa, kabilar Hausa tana da tarihinta. Kabilar Fulani tana da tarihinta. Su Hausawa suna da tarihinsu, su Fulani suna da tarihinsu. Wannan shine magana. Don nima ina ganin abin takaici, wai wasu in an ce Hausa Fulani sun ɗauka wai ko Fulani ne suke satan, wato su samu su yi su ci moriyar Hausawa, shine sai su shiga cikin Hausawa sai a ce musu Hausa Fulani. Ko ko a'a, ko su Hausawan wasu ne suke son cin gajiyan Fulani, su ma sai su shiga cikin Fulani, sai su narke, sai a ce musu Hausa Fulani. To ga Hausa Fulani a tsaye, babu shi.
Wato kamar wani ne wannan ya raɓe da wannan, wannan ya duba haka ba.
Waɗansu ne suke ganin haka, za mu zo shi. Wataƙila ma akwai masu cewa ai idan ina gani kuma ana rubutawa muna karantawa cewa idan mutum uwarsa Bafulatana ce, ubansa Bahaushe, shine ya zama Hausa Fulani. Haihata haihata, ba haka ba ne. Duk inda mutum uwarsa ta zama Bafulatana, ubansa ya zama Bahaushe, to a kowane irin al'adan ɗan adam da kuma hukunci shi Bahaushe ne, ba Bafulatani ba ne. Amma yana da dai wani alaƙa da Fulani, amma shi Bahaushe ne, shine asalin abin da za a yi recording tarihinsa. Haka shi kuma har yanzu Bafulatani shi ma a ce uwarsa Bahaushiya, ubansa Bafulatani, Bahaushe ya auri Bafulatana, ya auri, ya haifi ɗa ko? To ba Hausa Fulani ba ne, sunansa Bahaushe ne, don uban za a bi. Haka shi ma Bafulatani, ubansa ya auri Bahaushiya aka haife shi, shi ba Hausa Fulani ba ne, a'a, shi Bafulatani ne don ubansa za a bi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma masu son haddasa fitina sai su ce Hausa Fulani, wani lokacin sai su rakkaba shi akan kaman Fulani ne suke son hawa kan Hausa su narkar da su. A ce babu su, an narkar da su, babu tarihinsu, ba kome nasu. A la la. Haka ko kuma a ce to Hausawa ne suke so su hau kan Fulani su narkar da su. A'a, babu, ba mai narkewa har duniya ta tashi.
Za a ci gaba da tafiya haka.
Sai dai zamani ya zo, Bahaushe ya ɗauki wata al'ada don zamantakewa da mutane da kuma saduwa da mutane. Haka shi ma Bafulatani, haka shi ma Bayarbe, duk kabilun duniya haka Allah ya yi mu. Dama muna shigan juna. To duk lokacin da muka shiga juna, to sai wani al'ada sabuwa ta fito. Amma ba yadda za a yi a soke wanda asalinsa Bahaushe ne a ce wai ya zama Bafulatani ko ya zama Hausa Fulani sabuwar kabila, babu shi. Ba wanda Bafulatani ne a ce an soke Fulatancin nasa yanzu ya zama Hausa Fulani ko kuma a'a ya narke, babu shi. Har duniya ta tashi, Bahaushe Bahaushe ne, Bafulatani Bafulatani ne. Kuma ko a wajen ginin jikin da Allah yake mana, don kowanne mutane ɗin, shi yasa Allah ya ce ya yi mana, ya halicce mu daban-daban, lita'arafu, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila Lita'arafu shine ƙarshen natijar kenan.
min zakarin waja'alnakum wa qaba'ila lita'arafu. Na'am.
Don ku san juna, ku samu yadda za ku yi mu'amala da juna da cikin daɗi da aminci.
Amma ba don ku yi kabilanci ba.
Ba kabilanci, ai duk wanda ya kabilanci ma, in dai a ɓangaren mu na musulmi ne, ai ba ɗan adam ba ne, dabba ne shi. Yana cikin tsinuwa kuma. Kuma duk wani abu da ya same shi na sharri a cikin yin kabilancin, Allah ya tsine masa. Duk wanda ya doki wani akan kabilanci ya samu tsinuwan Allah. Duk wanda ya zagi wani akan kabilanci ya samu tsinuwan Allah. Duk wanda ya kashe wani akan kabilanci ya samu tsinuwan Allah. Ba shine nufin Allah ba. To shikenan, li ta'arafu menene ne kam za mu iya ganewa gwari-gwari. Da ka zo cikin mutane ka samu ana zanne, in kai Bahaushe ne, da ka zo ba sai ka tambaya ba, daga ganin gini na mutanen da suke zanne, da ka zo za ka gane Bahaushenka, don ginin ku iri ɗaya. Haka Allah ya yi. Kuma in mutum yana so ma haka Allah ya yi, ba ka so ma haka Allah ya yi. Haka kuma in ka zo cikin mutane ana tare daban-daban, Kai Bafulatani ne, da ka zo ka san ginin Bafulatani yadda Allah ya yi, haka Allah ya yi, ba mai hanawa kuma. To shikenan, kai ka zo baƙunta ne, kana neman aminci, kana tsoro, kai menene menene, kana neman aminci ko? To shikenan, to yanzu za ka je ka ɗauki wani ba ginin ku ɗaya ba, ginin jikin ku ɗaya ba. To ga ginin jikin ku ɗaya, da ka gan shi ka ga yana da siffofin Bahaushe. Kowane kabila kuma tana da siffarta. Shikenan, da ka ce, tunda duk kenan za mu yi misali da Hausa da Fulani ko? Duk inda ka samu Bahaushe musulmi ne. Kai ma Bahaushe musulmi ne. Da ka ce assalamu alaikum, da ka faɗa zai amsa maka. Shikenan, sai ka yi Hausa. Sai, don Allah ina tambaya ne. Sai ce i tambayar ka, to ka samu masauki. Ka samu aminci. Za ka rabu da shi?
A'a.
Kalas. To an maka ta'arafu ɗin kenan. Ku ji daɗin mu'amala, kai kam Allah ya kawo maka aminci. Haka kai kuma Bafulatani in ka zo ka samu mutane, ga ginin Bafulatani kana gani. Kai ma ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, sai ka faɗa da Fulatanci. Don Allah mi ɗon ƴama. Sai Bafulatani sai ta to ƴamol ngo ne ƴamu. Kenan ka samu aminci. Ka samu masauki. Ka samu banɗaki. Kawai shikenan. Shi ɗin ma ya samu ɗan ɗaki, ya samu baƙo. Bahaushe ma ya samu ɗan ɗaki, ya samu baƙo. In za a watse a wurin, sai Bahaushe ya ɗauki Bahaushe ɗan uwansa ya su tafi masauki. Ya je masa hidima ya amintar da shi. Shi ma Bafulatani sai ya ɗauki Bafulatani ɗan uwansa sai su tafi. Shi ma ba shi masauki. Su kwana taɗi da Fulatanci, su kwana duk suna da abu iri ɗaya. Wayancan ma suna da abu iri ɗaya. Saboda haka sai ya zuba masa duk jawabinsa da ya kawo shi wannan wuri. Ya samu sauƙi, ya samu aminci. Shi ne ma'ana. Sannan kuma har yanzu kai ɗin da ka ga baƙon da ya ce maka assalamu alaikum, ina tambaya, ka ce me tambaya, tausayinsa ya kama ka. Kana son taimakonsa. Shi ma wancan Bafulatani da ɗan uwansa Bafulatani ce mi yiɗi ƴamol ko mi yiɗi walliteeki, shi ma tausayinsa ya kama shi. Duk sauran kabilun da suke wurin kuna Hausan ku ba ruwansu. Ba wannan tausayi da soyayya. Sai kuma in kun sake shakuwa sosai. Haka kai ma kuna Fulatancin ku da Bafulatani sabo baƙo da ya zo, kuma kuna jin aminci da sauransu da fahimtar juna, ba ruwanku da sauran mutane, sauran mutane ma ba ruwansu da ku, sai su watse, ba ruwansu da ina za ka je, zo mu tafi kai maka masauki. Wannan shine nufin Allah kenan. Kuma ba wai Bafulatani kaɗai ba, Bahaushe kaɗai ba, Balarabe haka ne. Ye? Yanzu ba ga China ba? Su suka fi yawa a duniya, kuma su suka fi menene za a ce? Amma wallahi idan ka je ka samu rarrabuwa a cikin su, jinsi na kabilar su, yaren su daban-daban.
Daban-daban a nan China ɗin.
A nan China akwai mutum kusan biliyan 2 a China. Amma ina tabbatar maka mafi yawa ga baki ɗaya yaren su daban-daban, daban-daban. Amma suna da yare guda ɗaya wanda suka haɗu a kansa, wanda ba nasu duka ba ne. Kamar yanzu mu nan, Bafulatani yana da yarensa, kabilarsa. Bahaushe yana da yarensa, kabilarsa. Inyamuri yana da yarensa, kabilarsa. Bayarbe yana da shi. Sauran ƙananan kabilu 'yan uwanmu suna da yarensu da kabilarsu. Amma yanzu duka ba wanda ya tilasta mu, zaman tare ya saka mun dawo da Hausa shine yarenmu. Don me? Don mu ji daɗin mu'amala.
Yawwa, wato in wannan kowa zai nace sai yayi nasa harshen.
Ba zai yiwu ba. Allah ma ba zai bar mu mu yi hakan ba.
Ba zai yiwu ba ma.
Tunda ai shi ya halicce mu, yana so mana sauƙi. To sai ya haɗa mu akan wani harshe. To harshen da ake haɗuwa a kansa mafi yawa shine harshe guda biyu ne, wato wanda suka samu wannan darajar. Ko harshen masu mulki, masu hukuma. To shine za su tilasta ko harshen su, su masu hukumar, ko kuma harshen da su ɗin suka ga shine za su yi amfani da shi. To don ƙarfin hukuma shine za su tilasta sauran kabilu duka sai su sa su a saitin wannan harshen. Ko kuma harshen da ya zo da addini, ana wa'azin addini da shi.
Zai fi tasiri.
To shikenan. Tunda addini kuma daman kana barin kabilarka ka shigo addini.
Wannan ya bar kabilarsa, wannan ya bar kabilarsa, sai ku zo sai ku haɗu a addini.
Ku zama ɗaya.
To sai ku zama ɗaya. To shikenan, babu mai kiyashin dukka yaren da kuka ɗauka don ku samu sauƙin yin addini. Kuma mafi yawa malamanku masu koyar muku da addinin, yarensu sai ya zama wannan shine yarensu mafi yawa. To ya kuka iya? Kun yi imani da Allah da manzonsa ko da manzanninsa. To ga malami mai koya muku abin da Allah ya saukar da manzanni kuma abin da suka koyar ko? To bai dole kowa zai koyi wannan yaren. Ko kuma a samu har yanzu don irin haɗuwa da ake yi, sai ya zamana wato dandalin da ake haɗuwa kowa zai je, ko yana so ko baya so, kuma in ya je dole sai ya yi magana kuma sai an jitu, shine kasuwanci. Kasuwa. To sai a zamana to kasuwan nan kuma duk kabila, masu kabilar da su suka fi yawa wajen gudanar da kasuwan, su ne shugabannin kasuwanci, kamar wajen shugabannin addini, kamar shugabannin mulki. To duk shugabannin wannan kasuwancin, to yaren sun ƙarshen ta shine zai zama zai haɗa mutane gaba ɗaya. Kowa ya zo kasuwa, ba uwa ɗaya ba, uba ɗaya ba, gari ɗaya ba, mina amma ƙarshen ta duk sai sun yi, sai sun yi, sai sun yi, sai sun yi yare ɗaya. Misali, in ba a gane ba, ai Bature ya zo da Turanci. Mun taɓa jin Turanci? Mun taɓa jin labarinsa? Akwai Bature a nan yankinmu na Afirka?
Ko ɗaya.
Amma yanzu duk ba mun zama Turawa ba?
In ma sai shugaban ƙasa zai jawabi.
Dukkan mu dole mun zama Turawa. Don me? Don sun mallake mu, mulkin mallaka, sun fi ƙarfin mu, sun kawo yaren Turancinsu sun ɗora mana, dole sun koya mana, dole mun koya. Yanzu ma muna alfahari da shi, har muna ado da shi.
Har gani muke ma mun fi su iyawa.
Har muna ganin wanda ya iya Turanci ya yi rabo. Ka gane ko?
Eh, na'am.
Don me? Don sun fi ƙarfin mu, sun shugabance mu. Kuma har yau Allah ya ba su shugabancin duniya har yau. Turawa ne Allah ya ba shugabancin duniya, su ne na farko. Saboda haka to yadda suke son a sarrafa duniya duka sai ta sarrafa haka. To dole kuma sai an yi yaren su don su ji daɗin sarrafa mu. To shine suka kokkoya mana, gashi duk dole mun koya. To haka Hausar, tun da wa'azi, hatta Bafulatani yau in zai yi wa'azi sai dai ya yi da Hausa. Ka gane? In kasuwa ne, da Hausa ake yi. Eh, in siyasa ne, da Hausa ake yi. Ko ba ka ba? In waƙa ne, da Hausa ake. Ka duba yadda mawaƙan Hausa suka bazu a Najeriya nan. In ka ce waƙan Fulani, ina za ka samu waƙan Bafulatani? To irin wa'annan kuma su ne suke inganta yare. Abin wasa, abin dariya, abin jan hankali. To gashi duk yanzu mun zama Hausawa a yare, amma kowa da kabilarsa. To kuma in Allah yana so, ba wani abin da za ka yi alfahari da shi ba cewa ai duk kowa ya zama Bature. In Allah ya ga dama kuma sai ya sake kirkiro waɗansu mutane da salo, su zo su yi mulkin mallaka da yarensu, kamar yanzu yadda China suke ta tahowa. To za a ƙare a duniyan nan kafin a je shekara 50 nan gaba ana tafiya da yadda China take tafiyar nan ko, to wallahi kowa sai ya iya Chinese. Don baka iya ba, za ka iya morar mu'amala da su ba. Wannan shine kenan. Ka inda za mu samu, Allah ya jara mu mu yi shekara 50 nan gaba, wanda ka san ba za mu samu ba, ba ka ba, wallahi da kana China ina China, muna Chinese, kana Chinese ina Chinese, don dole sai an Dole sai an yi, don su ne za su zama shugabannin duniya a wajen harkar kasuwa, a wajen harkar yaƙi soja, a wajen harkar mulki, a cikin fasaha, ko menene za a zama sai dole.
yi yake wani iri haka. Sai an sa ɗan China.
Sai ka iya Chinanci ka ji daɗin abin. Kamar yanzu sai ka iya Turanci ka ji daɗin sarrafa duniya. To in a Najeriya ne kuma, a arewa musamman, sai ka iya Hausa ka ji daɗin sarrafa arewa. Don hatta sauran kabilun namu wanda ba musulmin ba sun zama Hausawa. Don a coci ma, wajen ibadarsu, wajen addininsu, da Hausa suke. A kasuwa da Hausa suke, makarantar boko da Hausa suke, a jami'a da Hausa suke.
Duk inda ka ji Hausa ake, su ma sun zama Hausawa. Yanda kowaye ba yadda ya iya, haka Allah yanzu ya kaddara Hausa ita ce mai tagomashi don jama'a su ji daɗin mu'amala. Ba fa wai su Turawan kamar naɗin mulki ne, mulki na Allah ne ko? Yana naɗa wanda ya so, yana tuɓe wanda ya so ko? To haka irin wa'annan ɗaukakan kabilun ma, jifa jifa ya saka waccan kabila ta zama ta ɗaukaka, gobe kuma a soma, don yau naka, gobe kuma na wani, yau naku, gobe kuma na wasu. Wannan shine, babu wata kabila Hausa Fulani ko a ina. Amman abokan zaman mu su Awolowo, 'yan kudu, musamman Yarbawa kenan, su ne suka soma sa mana Hausa Fulani a siyasance, domin duk abin da muke muna yin sa a dunkule. Lokacin da aka yi NPC, babu faɗa irin yadda su suke kashe-kashe da mugun rashin jituwa.
Jam'iyyar su Sardauna.
Eh, to har NEPU za ka samu a can sama Aminu Kano da Sardaunan suna da fahimtar juna. Eh, na biyu kuma da aka zo kowace siyasa da ake gabaki ɗayan mu, abin da yake haɗa mu ɗin wajen magana da sauransu duka da ƙasar duka Hausa ne. To sai suka ji haushi cewa to wannan abu ashe ba za su samu wato galba a kanmu ba. Domin Hausawa da Fulani sun haɗu cif. To shine sai su ce Hausa Fulani, na Hausa Fulani, na sun sani, sun san waye Bafulatani. Don tarihin yana nan, suma suna karantawa. Sun san waye Bahaushe, tarihin yana nan. Sun san tarihin mu namu na asali, sun san tarihin da Bature ya zo ya rubuta, sun sani. Sun sani tarihin da mu ma yanzu sabon mutane, don sun yi boko ai, ba jahilai bane ba. To wannan shine yanzu suka tayar wa wato cewa sai sun ɓalle wannan ɗan uwantaka na zama waje ɗaya, sai sun ɓalle wannan dangantaka na zama addini ɗaya, wanda kuma haihata haihata, ko shaiɗan, ko shaiɗan, ba bar Fir'auna da Namarudu.
Na farko, miyagu na baya can.
Eh, to ko shaiɗan ba abin da ya iya, sai dai mu yi ta yamutsi.
Hayaniya kawai.
Hayaniya kawai, amma ba abin da zai raba. Tunda to wa zai ƙaura?
Babu.
Bahaushe in an ce to kai Bahaushe ka tafi inda ka taso, ba ka ce ka taso daga Bagadada ne ko ka taso daga ina, daga Habasha ba ko? Ko ka taso daga Misira ko? Ko ka taso, to ina ka sani, me ka sani? Tarihi ne wannan wanda ya wuce, kamar yadda muka faɗa, wannan tarihi ne na kana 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 kawai. Ba zai tasiri ba har duniya ta taɗe, sai dai wani sabon abu. Yanzu Bahaushe ya tashi ya tafi Misira ya ce ya dawo garin su, in zan dinga dukan sa ba sai su kashe shi ba. Ka gane ko?
Nan ne.
To ina ma zai samu visa, ina ma zai samu hanyar ƙetarawa je Misira? Sannan kuma Misiran da da aka sani akwai farare, akwai baƙaƙen. Wataƙila ma har tarihi ya nuna baƙaƙen suna da tasiri sosai sosai. To yanzu babu shi, ba baƙi ko ɗaya.
Duk sun zama farare.
Duk sun zama farare. An yi hijira daga wasu duniyoyi an dawo ne.
Da ka ga baki dai kawai.
Yanzu ba ga Isra'ila ba? Daga kan Annabi Yakubu, daga kan ‘ya'yan Annabi Yakubu fa su ba farare ne irin fararen Isra'ila, irin Turawa ba fa, su ba haka bane ba. Larabawa ma na asali su fa ba farare bane. Bunni ne su. Me bunni? Brown. Da ɗan baki-baki haka irin na Sudan, irin namu, ko ba haka ba? In ka ga mutum da komin farinsa, za ka ga dai akwai wani ɗan Ba ja bane haka, ba fari gau bane haka.
Ba ja bane haka. Haka.
To wannan shine asalin mu Larabawa, asalin Larabawa da asalin Bani Isra'ila. Wannan shine fatar jikinsu. To musamman ma wanda suka yi fice daga Annabi Musa ko? To Annabi Musa ba fari ne gau ba. Da shi da sauran duka annabawa da suka biyo shi. Da kuma duk haka suke. So wannan Bani Isra'ila da suka zanna a Palestine har aka zo aka kore su ko aka ci musu mutunci ko yaƙi ko fari ko me ko? To wallahi ba su sake dawowa ba. Yanzu sabbin mutane ne su ma daga wani wuri suka fito suka zama 'yan kaka gida a wurin, wai su ne Isra'ila, su ne Bani Isra'ila yau.
Ƙirƙirowa kawai suka yi.
A Misira wallahi ba su bane asalin 'yan Misira, wa'annan katti-katti jajaye da kake ga kuma ba Laraba bane ba.
To.
Misira ba Laraba bane, yanzu Egypt ba Laraba bane.
Amma suna yin
Daga ganin jikin sun an haɗa Laraba da kagan su kasan su ba Laraba bane.
To.
Balarabe ya yi ƙaton ƙafa, ya yi ƙaton hannu, ya yi ƙaton kayi haka, ya gajere haka, ya kumbura haka, ya ƙato kamar Bahaushe.
Ba wasan Hausawa da Fulani ba.
Akwai mana.
A to ba irin na bare bari bane ai.
A yanzu dole mun zama irin wannan din ne ai.
To.
Yanzu ba ga bare ga Hausawa, abin nan, ya sunan su? Ya sunan 'yan fawa masu sai da nama?
Mahauta?
Mahauta ba ga sun zama abokan wasan barori ba?
Eh, abin nan Makiyaya da ma.
Fulani jeji ba? Eh, su abokan wasa ne. Wannan ya ce ni ne mai gidanka, wannan ya ce ni ne mai gidanka.
Ƙwarai haka ne.
Eh, an yi zamanin da da Bafulatani babu wanda ya yarda da shi Bafulatanin jeji sai sarkin fawa.
Na.
Shi yasa duk ƙasar mu ta Hausa nan a zamanin babu wanda ya fi sarkin fawa kuɗi. Domin babu mai sai da saniyarsa sai ya kawo sarkin fawa.
Haka.
Sarkin fawa ne zai siyar. In ya ga dama ya sayar ya kiri kuɗi ya ce bai sayar ba. In ya ga dama ya ce an karɓa bashi. Kuma zai dinga biya yadda ya ga dama kaɗan kaɗan. Wannan shine asalin mu Hausa, ƙasan Hausa nan yadda ake yi. Ba dillali sai sarkin fawa. Shi kuma Bafulatani ko ya sai da wani sa a wani wuri, wallahi zai kawo kuɗi, ba zai koma da su jeji ba, sarkin fawa zai kawo ya ajiye masa.
Ai.
To in ka zo ka samu ana wasa da dariya, sai ka ce 'ya'yan binnan ne, barkwancin da ake yi.
Na.
To saboda haka wannan shine asalin zamantakewar mu. To zamani kuma zai tafi yana canjawa, yana canjawa. Allah yana, to shine zamani, shi Allah shine zamani. Kuma Allah shi yasa ya haramta zagin zamani, domin shine zamani, shine mai kirkiro abin da yake so. Yau ya ɗaukaka Bafulatani. A tukunna mu soma na tarihin ƙasar Usmaniya nan ko, kafin Fulani su zo, ya ɗaukaka Hausawa akan sauran kabilu. Da Fulani suka zo, ya haɗa su zama, ya haɗa su musulunci, ya haɗa su karatu, ya haɗa su jihadi, ya haɗa su wa'azi, ya haɗa su komi da komi. Shikenan sai Allah kuma sai ɗaukaka Fulani a kansu. Ana tafiya kuma sai Bature ya zo. Shikenan sai Allah ya haɗa da Bahaushen da Bafulatanin duka, sai dunkule su, sai ba Bature, sai ɗaukaka Bature a kansu. Shikenan Bature da ya zo tafiya, shi kuma sai ya haɗa mu. Bai ma bar mu mu Hausawa da Fulani ba Usmaniya kawai, sai da ya kawo mana Inyamurai ma.
Eh, duka aka ce.
Wanda dama ba mu da alaka da su. Ya ce dole sai mun haɗu, kuma ba mu ya fi ƙarfin gobe mu san ba. Ya ɗauko mana Yarba kuma. Bar sauran 'yan ƙananan kabilu 'yan uwanmu na daman su kam kafin ma Bature ya zo muna tare da su. Wayansu Fulanin da Hausawan kafin ma Shehu Usman ya zo suna tare da 'yan kabilu. Bayan an zo din ma ana tare, duk kuma aka ci gaba da sajewa. Wayansu kabilun ma duk suka zama musulmi. Yanzu muna da wayansu kabilun da cikin zuri'ar su ba su da wani wanda ba musulmi ba.
Gaba ɗaya ma.
Gabaki ɗaya. Zan maka misali yanzu a ƙasar mu na Gombe. Dukka kabilar da ka sani babu 'yar ƙasa na Gombe ko? Wanda babu Kirista sai kabila uku. Na farko Bolawa, babu Kirista a cikinsu.
Su gaba ɗaya.
Gabaki ɗayansu. Na biyu Bare-bari. Na Gombe fa, ba wai ba Fulatanin babarbare wani gari ba. Babarbaren ƙasar Gombe babu ba Kirista ko mutum ɗaya. Haka kuma Babolin ƙasar Gombe babu Kirista ko mutum ɗaya. Sai ka zo kuma Fulanin Gombe. Fulanin Gombe babu Kirista ko mutum ɗaya.
Wato sai dai wani ya zo daga aji labari wani waje.
Sai dai ya zo daga wani wuri, ba Fulatani ne na Plateau ko ba Fulatani ne na ina ko ba Fulatani na ina ko ko na Mali ne ko na Niger ne, ya je har ya zama Kirista ya zo ya dawo wajen mu.
A dalilin zama
To shi nan ko amma mu ya mu ƴan ƙasa. To shi ya zama kuma yanzu a cikin sauran kabilun suna da Kirista, suna da Musulmi, suna da kuma maguzawa masu bautan gunki. Amma sun zama kaɗan. Duk sauran kabilu suna da wannan. Amma kabilu uku nan ba su da shi a ƙasar Gombe kawai.
Na san kuma a sauran ƙasashe haka ne. To wannan shine abin da ake ciki. To sai ya zamana masu adawa da mu daga kudu, mafi rinjayen su duka Kirista ne. To shikenan, sai kuma har yanzu Bature yana kishin Usmaniya ya barta da ƙasa mai lafiya da mutunci. To ga kuma yadda duniya ta zama, ana son wargaza duk inda Musulunci yake, wanda ko ba mai iyawa. Ba wanda ya isa ya wargaza Musulunci, babu wanda ya isa.
Haka za a yi ta tafiya.
Wallahi ba wanda ya isa.
Duk wannan abu da ake yi.
Dukka. In ya so Fir'auna ya dawo.
An ce shari'a ma ai duniya ta an ce ai.
Duka. To a American ana shari'a. Yanzu mayor, kaman gwamna na New York.
New York City gaba ɗaya.
New York fa arzikin su yafi arzikin Najeriya.
Iya New York kawai.
Iya New York kawai. Da irin su Los Angeles ɗin nan, California ɗin nan, arzikin su fa fi arzikin Najeriya. Economy nasu ya fi economy ƙarfi. To yanzu wanda ya zama shi aka zaɓa gwamna a New York musulmi ne. Kuma ba ko ɗan gudun hijira, kuma gudun hijiran ma irin gudun hijiran rauni mai rauni ma, ba mai daraja ba. Don da suka taso daga India shine sai suka kawo Uganda suka zo. Lokacin da Idi Aminu ya zo ya tarwatsa su, ya kore su, ya ce suna cin arzikinsu, sun hana su sake. Iyayensa da sauransu duka daga nan ne fa suka kaura suka koma Amerika. Suka koma Amerika shine fa suka girma a can. Shi kan ma an haife shi a Uganda ne kafin ya je Amerika. To gashi nan musulmi ne uwarsa da ubansa, sannan kuma dan baki ne. Amma yau shi ne shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa Bature na Amerika, shi Donald Trump, ba irin kamfen da bai yi ba, ba irin umurni da bai bayar ba. Dan jam'iyyarsa za a zaɓa Republican, kar a zaɓi baƙo, kar a zaɓi musulmi, danja ne. Za su musuluntar da mutane, za su yi shari'a, za su yi wane ne wane ne. Wallahi dukkan da Kiristoci da Yahudawa, kuma duk Amerika ba inda Yahudawa suka fi yawa kamar New York. Amma wallahi suka zaɓe shi.
Saboda cancantarsa.
Saboda cancantarsa. Sannan kuma har yanzu shekaran jiya nan bai wuce kwana 2 ko 3 ba, Yahudawan cikin New York gabaki ɗaya suka taru suka yi gangamin da ba taɓa yi ba, sun zo su masa liyafa, sun yi murna ya zama shugaban New York.
Ya samu ya zama magajin gari New York.
Na biyu, yau in za a rantsar da shugaban ƙasan Amerika, to sai an kawo limamai guda uku. Limami na farko ba Yahude, zai buɗe taro da addu'an Yahudawa. Eh? Addinin Annabi Musa.
Eh, na.
Limami na biyu musulmi zai tashi ya buɗe da karatun Alƙur'ani.
A nan wajen taron.
Da wajen taron rantsar da shugaban Amerika kowaye shi. Sai duk an tara duniya. Musulmi ya tashi ya karanta abin da Allah ya ce, Allah ɗaya ne, ba a haife shi ba, bai haifa ba, bai da abokin tarayya, kuma shi bai da, kuma su kuma duk sun taru a wurin, Allah yana da ɗa.
Sai an yi tauhidi.
Dole, ko ana so ko ba a so. To menene har zaka ce wai za a musuluntar da wani, ba za a musuluntar? Ai Allah ne mai musulunta, ya musuluntar da Amerika ba.
To. Eh.
Duka jami'o'in Amerika ba inda ba a koyar da darussan Islama. Duk Amerika babu. Kuma yau duk inda kake so ka yi masallaci a Amerika, ba inda ba za a baka izini ka yi masallaci a Amerika ba. A Trade Center su ma da jiragen wasu Larabawa musulmi marasa hankali da basira wanda suka ɗauko wai suna harbin Amerika da jiragen su. To me zai yi? Me yayi kuma? To ƙarshen ta a wannan Trade Center ɗin area akwai area gabaki ɗaya na musulmi ne da masallatansu da makarantansu. Ba yanda wanda suke adawa da musulmi da musulmi ce a rushe wurin a ƙwace, aka ce babu wanda ya isa ya ƙwace.
Suna da 'yancin su.
Gashi har yanzu suna sallah suna kallon inda aka harba. To menene ake faɗi kuma? Kuma yau a duniya ba mai yi wa Saudi Arabia, tunda su ne shugabanninmu addinin Musulunci, su ne limamanmu, su ne alƙiblanmu. Haka ne? Su ne ɗaukakanmu. Eh? To yau a duniya ba mai gadin su sai Donald Trump, shine babban soja mai gadi. Yadda kake ɗaukan ɗan banga, babban ɗan banganka. To Saudi Arabia Ƙasar musulmi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babban ɗan bangan su mai gadi ba wanda ya isa taɓa su shine Donald Trump da Amerika.
Eh, na.
To kai kana nan yaron Donald Trump, kai kana nan yaron Amerika ko yaron Ingila, har ma kana wani tutsu. Kuma na faɗa wancan karon da muka yi, ba fa Kirista, Kiristanci ya mutu, sai a nan wajen mu ne kawai ya rage.
Gaba ɗaya.
Wallahi duk Turai ba Kirista.
Lallai mun yi magana nan.
Wallahi Donald Trump ba Kirista bane, wallahi duk Nasara, duk baturan su ba Kirista bane. Wani addini sabo ne kawai suke da shi na je ka na yi ka na ganin dama.
Eh, rayuwa kawai.
Rayuwa kawai. Ingilan haka.
Kimiyya. A kirkiro wannan, a kirkiro wannan.
Kimiyya. Kirkiro wannan, kirkiro wannan, shine addinin su.
Kamar wanda zai hau jirgi ya tashi ne, sai ga kawai da hikimarsa ce, ba Allah bane.
Oh, to ina ma suka yarda Allah akwai shi?
Ya ji wani kuma abin.
Yakwa. Ba su yarda ma Allah akwai shi ba ai. To ba wani abu da wai sun dogara da Allah ko suna jiran Allah ko suna nema a wajen Allah, wallahi babu su.
Su kawai suna ga hikimar su ce.
Su kawai rayuwarsu ta duniya ce. Kuma Allah ya yarda musu, ya saka musu, don dama shine alƙawarin Allah. Wanda ya zaɓi duniyar, dama Allah ya ce da shaiɗan da Annabi Adamu, ku sauka ku tafi ƙasa. Amma zan turo muku annabawa, zan turo muku littattafai na shirya. To wanda duk na turo musu suka yi imani, to za su dawo nan. Zan kyautata musu kamar yanzu na kyautata muku kafin kore ku. Wanda kuma suka yi taurin kai, to ina da abubuwan azaba don in more, wato don in huce, to zan musu azaba. Ku tafi. To wannan haka ake daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba irin dokoki da ba aiko ba, ba irin hikiman da ba aiko ba, ba irin bayanin da ba a yi ba. Amma yanzu Bature ba ruwansa, ya bijire wannan gabaki ɗaya, ba cikin lissafinsa. Yanzu yana maganan tafiya duniyar wata, yana tafiya maganan auren jinsi ɗaya, yana maganan riba, yana maganan halitta, ko mace da miji ba su sadu ba, ana iya ɗaukar meye da meye a haɗa a yi sabon mutum. Dabbobi ma haka, tsiro ma haka, ko ba haka ba? Yanzu shine kawai suke ciki. Ya za su yi in mutum bai da lafiya masa magani da hikimomi irin na basiran kimiyan ɗan adam? In za a yi shuka, ya za a yi shuka irin na kimiyan ɗan adam? In za a yi noma, in za a yi kiwo, in za a yi waye, in za a yi komai, sun mai da shi kawai su ne Allahn kayansu. Ruwan ma su ne masu cewa za a yi ruwa, ba za a yi ruwa ba, can ga yanda za a yi, a yi ruwa nan, a yi lambatu ta nan, a yi wannan dutse ya tare iska, a je a kankare shi. Ka san da haka ko? Ka san za ka tafi Turai yanzu ko ƙasashen Laraba nan, za ka je ka samu wani dutse an je an kankare, an kankare, an kankare, a wai don iska a buɗe a bada iska don kare dinga tada ƙura. Har haka ake, na rantse da Allah. To kimiyya kawai, jin daɗin rayuwar duniya kawai shine dame su.
Haka. A gani.
Saboda haka babu inda mai so duka, ba abin da ya iya da musulunci a duniya, ba abin da ya iya da musulunci a Najeriya.
A taƙaice dai, Alhaji Lamido Umar Chikaire, wannan rayuwa yadda ake a arewa ɗin nan, da ko a ce masu shirya waɗannan tunani ko maƙarƙashiya, a kaza bai yi kaza ba, wannan kaza, wannan haka dai kawai abubuwan za su ci gaba da cewa ba za su yi nasara ba.
A ba nasara, sai dai kawai wanda watakila a cikin abin da ake yi din, watakila wani abu ya zama yana cikin ya ɗan musguna masa. Ko?
Jin daɗi.
Yawwa, kamar misali musulmi da irin yadda muke irin halayenmu na ko oho, ko baka ba, to har mu yi wani ɗan tuntuɓe, abin sai mu ji ba daɗi. To su kuma watakila su ji daɗi, kuma wata rana har yanzu sai su ga mun ci wani riba. Ka fahimta? Su ma sai su ji ba daɗi. Haka za a yi ta tafiya.
To.
Ya yanzu ba gashi ana maganar Muslim Muslim ticket ba? To yanzu saboda Allah, wa ya zaci za a yi Muslim Muslim ticket a zanna lafiya a Najeriya?
Gaskiya. Kuma gashi abun an zo an yi.
An yi, har za a nana ta watakila. Domin yanzu ana maganan yofuta sai kanam za a koma.
Me kenan?
Wai wani ne ya cokome wani.
Eh, ya ci kuma rigarsa.
Ya cokome rigarsa. To rigar daman kuma ta ɗan mutu.
To.
Sai ce, to don Allah.
Ta sha ruwa.
Ta sha ruwa. Ya ce, don Allah, ni ba cakoman ne shaƙe ni ne mini zafi ba. Wallahi za ka yaga mini riga. To Allah ka sake riga, ka kama inda kake so duk a jikina.
Eh,
amma rigar ka, don Allah ka bar.
A rufa mini asiri.
Ka rufa mini asiri. Don ka shaƙe da ita, wallahi za ta yage.
Allah sarki.
To yanzu ba in ba watakila wanda suke kin Muslim Muslim ticket ɗin kaman daɗin har ya yiwu. To wallahi har yanzu, to tunda suka in an yi ba su yi sa'a ba kenan ko? To wallahi ba su yi sa'a ba, bayan da aka iya ɓamɓare Muslim Muslim ticket ɗin, bayan da aka iya, sai an haƙura.
Na ga lalle abun ya damu mutane wasu.
Don yanzu bari in maka sharhi. Ba na so ma in yi sharhi har a ce na goyi bayan ne, amma da yake amfani ne na jama'a don mu samu Maslaha da makoma mai kyau.
maslaha.
Kaga yanzu APC, in da garaje suka yi, ko kuskure suka yi, ko wauta suka yi, ko wayo suka yi, suka yi Muslim Muslim ticket ko? To yanzu kan ba yadda suka iya, dole ma sai sun yi shi.
To.
Dole sai sun yi shi. To, sai ka tambaya, me yasa to haka dole?
Yawwa, ai shi yasa muna ji.
To ɓamɓare wannan rigar a kawo wani musulmi daban, ba Atiku ba, ba Kashim ba da aka yi wancan haɗaka da tsari da shi ɗin.
Kashim Shettima.
To yanzu in aka ce za a cire shi a tsaida wani, to an buɗe babban ƙurji, an buɗe babban fitina. Sai dai a ce zanna lafiya.
A ci gaba da dai
A ci gaba da tafiya shine a zanna lafiya.
Ko wannan bai samu yadda yake so ba, wancan dai.
Domin cire shin ba ƙaramin tashi hankali zai jawo ba, ba ƙaramin fitina zai jawo ba. So gara a bari. Ka ce ɗaya.
Na.
Na biyu, wato fa wannan fa za a yi replacing da musulmi ne nake nufi.
Na.
Ana so a cire Shettima musulmi, amma za a kawo wani musulmi ne.
Wanda ake ga ya fi.
Da kowane dalili. Wallahi fitina ne. Gara a bari. Na biyu, sai aka ce, a'a, to ai ko an yi kuskure ne, ko wani pressure, ko wani damuwan wasu, ana so a gyara, to yanzu a cire shi a kawo Kirista. A ya fi wahala ba ko ya fi muni ma.
To, gara dai a nemo wani ma wani musulmi ya yi ta Muslim Muslim.
Ba a nemo ba, shi din dai ana so ba a so, ruwa ɗaya ne mai kyau ne, ne sai a haƙura.
Tun da riga an yi.
Tun da an riga an yi, to kar a yaga rigar. Dole in ana so a ci gaba da wani musulmi, to shi din ne saukin APC. In kuma ana so a ce to a'a, a cire kuma a saka Kirista, a'a, nan kam tashin ɓallewa, komai ya ɓaci kenan.
To Kiristoci ba 'yan arewa ba ne?
A'a, ai an riga ya tunda notin ya shiga ciki. Har an ɗaura.
Eh, na gane ba.
A kunce a cire a yar. Ai ba zai yiwu.
Wato an bari dai bango ya tsage an samu.
Ba bango ya tsage ba, an riga an yi welda. An take muke faɗi mu masu.
Eh, haka na fahimta.
Wato ana takin ake cewa. Wato ga ƙarfe da ƙarfe, kana iya ɗaura shi da igiya, kana iya ɗaura shi da zare, kana iya ɗaura shi da waya. Da ce a'a, kada a yi haka. A ɗau wannan ƙarfen da wannan ƙarfen ɗin, sai a kawo welda, sai a yi takin, sai a ɗan haɗa su. To in za ka cire sai an kawo guduma.
To ina haka haka haka. Kuma abun dole sai yayi ƙara.
Ba kawai a haƙura. To kaga kenan an samu ƙarfen ƙafan Muslim Muslim. Kuma ƙarshen ta kamar yadda wancan karon ai Kiristocin ma sun yadda. Yanzu ma Kiristocin za su yadda.
To, amma ko wani a Filato da yake ta magana yana cewa wannan ba daidai ba ne.
To Filato sun zaɓi APC ne, wai ruwan APC da Filato? Sun zaɓi APC ba. Kuma yanzu ga shi watakila dole sai sun yi APC.
Eh, gaskiya. Saboda ai shugaban jam'iyyar
ai shi siyasa na mulki sharrinsa ya wuce kwakwalwar ɗan adam, sai dai kawai a sallama wa Allah. Shine kulillahumma malikal mulki Tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Allah kenan. Shi yasa abinda duk kake ga ba zai yi ba a mulki, sai Allah ya yi shi. Sai Allah ya yi shi. To ga Allah ya yi.
Na'am. To duk mai rawar kai, mai hayaniya dai ya kwantar da hankali.
In ma in yana da imani kawai ya haƙura ya ga kuma ikon Allah.
Shikenan.
Ran da Allah ya so wargaza abin shi kuma sai zai zo wargaza kayansa.
Wato da yawa mutane ikon Allah suke neman yaƙi da shi.
Suke neman yaƙi da Aha, irin na Turawan kenan.
Da tunaninsu na 'yan adam.
Ga Turawan suna yaƙi da musulunci, musulunci yana can yana bazuwa. Kamar yadda na faɗa maka nan, ana sai da coci. In kana son coci yau zan kai ka ka sai coci. A duk inda kake so, a Faransa ne, a Italy ne, a Germany ne, a Ingila ne, a Argentina ne, a Brazil ne, duk duniya, bangon duniya inda kake so ka sai coci ka mai da shi masallaci. A Spain ma tukunna, wanda su ne ma daman musulunci ya je.
Andalus.
Andalus. Ya je dawo da Kiristoci duka suka zama musulmi. Daga baya kuma Kiristoci suka zo suka kori musulmi. Ba irin gaban da ba a yi ba, da ƙiyayya da ba a nuna musulmi ba. Amma kuma yanzu coci a Andalus sai a sayarwa musulmi ɗan ƙwallo ma.
Shikenan.
Kuɗin a can ya samu.
Shikenan.
Ba Balarabe ba ne. Belle ya zo da kuɗinsa daga garinsu ko kuɗin mai ne, wallahi ƙwallo ya samu kuɗi. To kai ma yanzu a jarida kana samun kuɗi, kawai ka kira ni yanzu in ka je ka sai coci. To mutanen daga coci nan, wannan shine addinin su na iyaye da kakanni, su sayar da coci, a zo a gyara shi, a mai da shi masallaci, a zo a yi kiran sallah, a yi sallah biyar a rana, a zo ran Juma'a a yi sallah.
Ai, wannan sai ikon Allah.
Sai ikon Allah.
To, shi yasa ake cewa ikon Allah sai kallo.
Ikon Allah sai kallo.
Wanda yake kuma ya tsaya ya kallo, to kallon nasa ne. Wato ko kuma wata aya nan cikin Suratul Mulk da kallon sama ɗin. Ya kalli iko, ya kalli sararin samaniya. Sai ya rena kansa. Saboda mulkin Allah kawai. Alhamdulillah. Alhaji Lamido Umar Chikaire Ajiyan Akko, wannan hirar mai matuƙar muhimmanci. Muna fata mu samu wata dama. In Allah ya yarda mu yi wani sharhi kan zaɓen 2027 mai zuwa in Allah ya kai mu.
Allah kai
Mu yi hasashen ya muke ga abubuwa za su faru da yardar Allah.
To, Allah ya kai mu. Gaskiya Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbi.
Yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.